Ɗaliban sun yi wannan yunkuri ne duba da yadda shaye-shaye ya bar tituna ya fara mamaye makarantu. Don haka suka sa maganar a sahun gaba a makon da suka ware domin yin nazarin hanyoyin inganta samun ilimi da yaƙi da shaye-shaye a cikin makarantu. Kamar yadda Sharhabilu Yahya Jibaje, jagoran ƙungiyar ɗaliban na sakandare, ya shaida mini.
Zan yi gwagwarmaya nuna ma mutanen mu shaye-shayen wannan ga abin da yake sa ɗaliban mu duka mu haɗa kanmu mu mai da hankali biskan karatunmu, kuma mutane wanda suke shiga cikin lakwal su ɓata wasu da kayan shaye-shaye, muna jan hankalinsu da a kiyaye.
Yawaitar shaye-shayen a cikin makarantu matsala ce da ta addabi hukumomin ilimi, don haka suka yi maraba da wannan yunkuri da ɗaliban suka yi. A cewar Saidu Hassan, darakta na hukumar ilimi ta Dodon Aya.
To wannan ɗaliban namu lalle da suka ce za su yi kokowa da yawan shaye-shaye cikin makarantu da duk wani abu wanda zai gurɓata tarbiyyar su, ya gurɓata hankalin yaranmu, kuma ya taɓa karatun ma shi da kanshi nasu, ta fannin nuna musu lahanin wannan shaye-shaye, sai mu ce mun godewa Allah da har Allah ya sa yaran da kansu ne suka gano aiki ne wanda mu sai mu ce sun kama mana cikin aikin da ya kamata mu yi mu a matsayin mu na malaman makaranta.
Iyaye da dama da ke da 'ya'ya a cikin makarantu suna fargabar lalacewar yaran nasu saboda irin mu'amalar da take tsakankanin ɗaliban, dan an ce zama da madaukin kanwa shi ke sa farin kai. Abubakar Sadi, ɗaya daga cikin iyayen da ya kasance a wajen wannan taro na ɗalibai, ya yi ƙarin bayani da cewa.
Wannan babbar magana ce ta shaye-shayen nan ya kai inda ya zamanto ya balbaza ko ina a cikin matasa. A yau kowa an aka ce yaron shi ya yi wani abu na kirki zai ji daɗi. Kowa bai so ɗan shi ya lalace. Kuma a gaskiya sai mu uwaye mun ka gudunmuwanmu.
Ganin yadda gayyar ta shafi kowa ne yasa na ji ta bakin shugaban majalisar jihar Damagaram, Malam Asan Amadu, wanda shine ya tallafa ma waɗannan ɗalibai domin isar da saƙon waye kai ga 'yan uwan nasu.
Shaye-shaye a makarantu ko kuma shaye-shaye a wurin matasa babban aibu ne. Suka zo da kansu suka nemi goyon bayan mahukumta na a kama musu a yaƙi da wannan abun. Mun sai alhamdulillahi, saboda kamar mun ci yaƙi ne, saboda muddin su ba su san ba da wannan abin aibu ne, ba za mu iya cin nasara ba a cikin wannan yaƙi. To amma alhamdulillah, domin matasa su ne rayuwar ƙasar gobe.
Muguwar mu'amala da take tsakankanin waɗansu ɗalibai da mutanen da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a waje ne ya sa shaye-shayen ya fara tasiri a cikin makarantu, domin a nan ne waɗansu yaran ma ke koyo. Alhaji Ahmadu Rufa'i, wanda aka yi son da sunan Shofa, iya ɗaya daga cikin mutanen da suka zage damtse domin ganin cewar matasa sun rabu da shaye-shayen nan.
Da ai mu unguwa unguwa ne muke bi muna sensibilizan matasa, sai aka ba mu labari aka ce ya kamata kuma mu shiga cikin lakwal lakwal mu waye ma ɗiyanmu da jikokinmu kai. To kaga alhamdulillahi, shekara ta uku muna yin shi wannan abu, amma yanzu kaga su da kansu matasan suka ce za su zo su waye ma yan uwansu kai dan su kwatanta musu shaye-shaye da hwadace-hwadace bai da amfani a cikin lakwal. Kuma mun ji daɗi saboda mun ga kenan mu kiran da muke ma matasa yana shiga kansu.
Ɗaliban za su kwashe mako guda suna faɗakar da 'yan uwan nasu ta hanyoyi da dama don su bar wannan ɗabi'a ta shaye-shaye a cikin makarantu. Ibrahim Malam Cillo, Damagaram.